Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda zai zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM Gombe da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.7 a zangon FM. Sunana Biliya Yaro Dawakin Tufa, wanda ni ne direban shirin na wannan lokaci. Da kuma a cikin shirin na karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar Koge Zau na jihar Gombe, kuma mai taimakawa mai girma gwamna akan harkoki na abin da ya shafi hulɗar jama'a, wato Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa. Honorable, muna maka marabar shigowa cikin wannan shiri.
Ina godiya na musamman, Malam Biliya.
To, a jiya cikin shiri na Zube Ban Ƙwarya an jiyo murya Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa. Yau kuma ka sake dawowa cikin shiri na musamman. Mene ne abin da ke tafe da kai cikin wannan shiri?
To, farko, assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun gabatar da shiri na Zubabbiyar Ƙwarya. Yau kuma da na dawo, akwai abin da ya kamata a ce na faɗe su da dama, ko kuma in ce da yawa, wanda ba zan samu in faɗe su a wancan ba, saboda ba don haka muka shirya shirin ba. Shi ya sa na ga ya kamata in ɗauki lokaci na musamman na sake dawowa yau domin bayyana wa al'umma abubuwa da suke da inganci da ita gwamnatin kanta da shi gwamnan kansa, saboda ya san akwai inda yake kwalliya babu sabulu. Ta yadda yake kwalliya babu wanka bare sabulu shine yana taimakawa mutanen da ba su iya taimako ba ko waɗanda ba sa taimakawa kansu.
Ban gane ba.
Balantana ma su taimaki wasu.
Ban gane ba.
Eh, abin da ya sa na faɗi haka shine, Biliya. Yau zan ba da misali, akwai what do you call wannan, Yaya Barambu. Na ga ya ba da motoci na alfarma, ba kuma yau ya fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Kwata-kwata a nawa dai sani, da yake ina bibiyan dukkan abin da gwamnatinmu take mai albarka, bana tunani akwai kwangila da ya wuce biyu zuwa uku da aka ba shi. Akwai waɗanda na sani an ba su kwangiloli daga zuwan gwamnatin nan har zuwa yau, wanda kuma ba sa amfanan mutane, ba sa karewa shi mai girma gwamna mutuncin shi, kimarsa, darajarsa da martabarsa.
To,
Mu kuma da ya kamata a taimakawa, mu sai dai mu ga ana yi wa wasu.
kafin Na, misali, kafin ka je gaba, idan na fuskanta, zargin da wasu ke yi na cewa babu 'yan kwangila a cikin wannan gwamnati ba gaskiya ba ne ba kenan?
Wato Biliya, babu yanda za a yi gwamnatin da babu 'yan kwangila ba, tun da dai ai ba aljanu ake ba wa kwangilan ba, al'umma ake ba wa shi, kuma muna gani suna gabatarwa, suna yin sa. Kuma dukkan kwangila da za a bayar, ai akwai kamfani da dama da ake bayarwa. Kuma kamfanunnukan nan su ake ba wa kwangilolin nan, muna nan muna gani. Ko da kwangila aka bayar ko na meye ne, muna gani an ba wa kamfani kaza, kaza, kaza. Ba a cewa an ba wa sarkin aljanu ko ɗan autan aljanu ko jinjirin aljanu ko kuma uwar gidar kishiyan aljanu.
To,
Duk dai sunan bil'adam muke gani ana kira kuma da sunan kamfani na bil'adam.
To, misali,
To, babban abin da yake faruwa, Biliya, akwai abubuwa da yawa. Ayyukan da wannan gwamnati take, ayyuka mai albarka, ayyuka ba ƙananan ayyuka ba, manya-manyan ayyuka, sai ya kasance tana ba da su ga waɗanda kuma ba taimako ba ne a gabansu. Waɗanda ba kuma tausayin gwamnatin ko kuma saya mata mutunci da kima da daraja da martaba ba. Yau kwangiloli da mai girma gwamna yake bayarwa, yau irin kwangiloli da mai girma gwamna yake bayarwa, idan waɗanda ake ba wa kwangilolin mutane ne waɗanda suke da taimako, masu son al'umma, masu tausayi, masu kuma ganin sun ƙara haɓakawa dimokuraɗiyya, da babu wanda za ka ji yau yana kuka a Gombe, kai a Bauchi ma, saboda mai girma gwamna ya ba da ayyukan da ba a tunanin zai iya ba da su a cikin shekara 3 na wannan mulki nashi. Kuma har yau kowa yana mamakin hakan. Kuma har yau kowa yana, akwai kamar mu muna alfahari. Kuma tun muna mamakin ya ake samun kuɗaɗen gudanar da wannan ayyuka ɗin, har muka gane cewa akwai jagoranci na Allah a cikin al'amarin, dan na Allah mutum ya kawo shi. Mai girma gwamna na Allah ne, mutum ne mai imani, tausayi, mutum ne mai sanin ya kamata. Amma waɗanda ake ɗaukan kwangiloli ana ba su ba mutane ba ne wanda suka san ya kamata ba, ba mutane ba ne wanda suka san ya dace.
Magana a nan shine misali, kwanaki can baya dai an An sha irin wannan magana cewa babu 'yan kwangila saboda ba a ganin irin walwalar da aka saba yi a gwamnatocin baya. Misali, tunda an jiyo da can mai girma gwamna ya ce zai buɗe wani kundi nashi ya fito da sunayen wanda aka taimaka ko aka ba kwangiloli. Idan da da gaske ne akwai wannan tsari, da ila a iya cewa kawo yanzu an buɗe wannan kundi, an fara faɗan cewa an taimaka masu wane, an ba su kwangila a wuri kaza ko mana
Bile, ka jara maganganunka, ba za ka ce gwamna yana ƙarya ba, ka ce inda
Ba maganar ƙarya ba ne ba, ana magana ne akan abin da ya kamata.
Inda gaskiya ne, ka ce gaskiya ne.
To yanzu
Inda ba gaskiya ba ne, aljanu ake bayarwa ne.
Yanzu mu je kai tsaye ka faɗa mana, kundin an buɗe shi kenan?
A'a, kundi ka ai tuntuni a buɗe yake, Biliya. Ga sunan muna gani, waɗanda su suka san halacci suka ga ya kamata cewa wannan mutumin ya taimake su, ya ce zo ku ƙaru, kuma sun ba wa al'umma. Ya yi baran nan mun ga yana kyauta ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Shin saura 'yan kwangilolin ina suke ne? Akwai waɗanda muka sani 'yan kwangiloli ne, da zarar mun kira suna a nan sai a ce wai Khalid ya fara, sai ka rasa me ya fara. Idan aka zo aka faɗi gaskiya sai ka ji an ce wai Khalid ya fara, sai ka rasa me ya fara. To mu ma mai girma gwamnan shi ma ya ba mu mana ya gani.
Ma'ana idan na fuskanta
Ba sa taimakawa mutane. Yau ka duba irin abubuwan da yake faruwa a garin nan. Yau ka duba abubuwan da ke faruwa a garin nan. Ka duba yadda aka rena wannan gwamnatin. Ka duba yadda aka rena mai girma gwamna.
Idan na fuskanta Honorable shigowa a yau kenan ya roƙi mai girma gwamna cewa ba shi kwangila wataƙila.
Idan ma na roƙa ban kai ba ne ko ban ba da gudunmawa wanda zan ce a bani ba ne. Ai na kai, saboda waɗanda ake ba su sun yi abin da na yi ne.
Me ne honorable wanda sauran 'yan jam'iyyar APC ba su yi ba?
To Biliya, wannan amsar ba za ta fito da kyau ba saboda kai ɗin abokina ne kuma kayana ne kai mu wuce wannan wurin. Da zan gutsuro ta kawai in buga ma ita yadda take. Amma Allah ya taimake ni na tare ta.
Misali yanzu kai tsaye me ne roƙon honorable ga shi mai girma gwamna?
A'a, ni ba roƙo yanzu.
Sai me kenan?
Sai kawai a gyara.
Me ake son a gyara?
Abin da ake so a gyara shine waɗanda ake bawa kwangilolin nan duk ba mu san abin da suke yi ba. Amma kamar shi wannan somebody Barambun nan, shi mun ga abin da yake yi a ƙasa. Kuma wallahi Biliya, ka san Allah dai ɗaya ne. Tun da nake a rayuwa na in na san kamannin mutumin nan gani gashi Allah ya tsine min ban taɓa ganin sa ba. Sai dai a menene suna wannan abu a Facebook. Amma me yasa zan yi magana? Zan yi magana saboda na ga yana abin da ba daidai ba. Na ga yana abin da ya kamata. Yana abin da ya dace. Kuma duk waɗanda ake taimakawa ɗin nan waɗanda suka wahala a gwamnatin ne. Duk waɗanda yake taimakawa nan mutanen nan babu wanda zaka ce ba haka ba ne. Duk wanda yake taimakawa nan ba za ka ce wannan bai wahala wa wannan gwamnatin ba ko wannan bai ba da gudunmawa wannan gwamnatin ba. Amma su sauran kansu kawai suka sani. Sai ka fito ka ba da mashin biyu uku, shikenan bai ka ba da mashin uku huɗu.
To amma dai an idan ma ashe da gaske ana bayarwa kenan.
Shikenan. Ina a'a abin da ke faruwa saurare ni mana ka ji, saurare ni a'a a'a.
Ai ba laifi. Yawan kuɗin da aka baka da ka samu shine abin.
Saurare ni mana Bile, babu yanda za a yi, ina zuwa Bile, a'a. Babu yanda za a yi ka kwashi kaya. Ka samu sama da naira miliyan 250 ka zo kana ba da mashin guda 20 misali. Balantana ma ba a ba da 20 ɗin sai dai a ba da biyar goma. Kai ka san nawa ne miliyan 20, 200 250? Ko da yake mai girma gwamnan shi ma ya ga kamar mu ba za mu iya ba ne, yana ba waɗanda su ba sa iya yin komai, ba sa kare mar mutuncinsa, ba sa kare mar kimarsa, ba sa kare mar darajarsa, ba sa kare mar martabarsa.
Wanda aka ba wa kwangila don da ya samu riba miliyan 250.
Suna da yawa. A za su ma irgu ba, amma kuma da za su fara zayyana sai ka ji an ce ya fara. Kuma mu muna farawa ba don komai ba ne saboda mu muna ƙaunar mai girma gwamna. Muna so mu ga an kare mar kimarsa, darajarsa, mutuncinsa da martabarsa. Duk da mu ba wai ana ba mu abin da su suke samu ba ne. Shi yasa yau gashi nan sai kaga ana yi wa gwamna abin da aka ga dama, babu wanda zai iya yin komai. Saboda waɗanda ake taimaka ba masu zuciya ba ne, waɗanda ake yi wa ba waɗanda ya kamata a yi wa ba ne masu zuciya. Yanzu ni baka min ba ma ya balantana ka mini. Baka min ba ma ya balantana ka mini. Yanzu irin wannan renin wayo da ake wa wannan gwamna, renin wayo da ake wa wannan gwamnatin, renin wayo da ake wa gwamnatin nan, da renin wayo da ake wa gwamna, da abin da aka ga dama ake yi wa gwamna ɗin nan. Yau kana ganin ni da ni ake taimakawa da akwai wanda ya isa wannan abu?
Suna ko yana rabon motoci da babura. Akwai kuma wanda ake kallon cewa su idan an ba su wannan kwangiloli din, abin da suke yi shine tallafa al'umma a sirrance ba
Ba sa ma mutane, ba sa ma yadda mutane su gansu kawai, ba sa ma bari mutane su gansu, ba wani To yanzu shi yayi baran nan da ya asirrance sau nawa yana yi, muna gani ai ba ɗaya ba biyu ba uku ba yana yi.
sai ka gani ba. Mota ake buƙata da mashin a jihar Gombe ne, honorable.
To an yi titi, an yi komai, kwangila aka bashi, da aka bashi kwangila wannan shi ne romon demokuraɗiyya din, shine romon ita siyasa irin namu mu yan giwa ta faɗi.
Me zai hana me zai hana misali a ce a tara mata a koya musu sana'o'i da a ba su jari.
A ba mu mu bayar wanda su suka yi don mu mu ma mu ba su. Wannan ma akwai abin da ba a yi ba ne, saurare ni mana ka ji, ba ana maka maganar abin da gwamnati ta yi ba ne, ana maka maganar abin da kwangila take yi ne.
Ba gwamnati ba, su wanda ake bawa su misali.
Yanzu su waɗanda 'yan kwangilan su suke don sun samu romon demokuraɗiyya, sun ba da romon demokuraɗiyya, sun yi laifi. Mu kuma muna magana akan waɗanda ba su bayar ba ne. Haka da sai mu yaba wanda ba su bayar din ba, da bai kamata a ce mun yaba wanda suka bayar din ba.
Amma mai girma gwamnan ma haka ya ga yayi, shikenan yayi ta yi kawai, ba matsala, ya ci gaba da ba su waɗanda ba su da zuciya, ba su a ƙaunarsa, ba za su iya kare mar kimarsa da darajarsa da martabarsa ba. Mu ba wanda ya isa ya zo ya gitta a gaban mu akan mai girma gwamna.
Ba ka ce kana magana da mai girma gwamna a kowane lokaci ba, me yana
Wannan ba shi ba ne hujja. To shikenan, don ina magana da mai girma gwamna a kowane lokaci sai in ce mai girma gwamna ka taimake ni, ya kamata, sannan ko duk kwangilan da zaka bayar kar ka bani, kar ka ba wani ita, ka bani ita, ni na fi kowa zuciya. A wannan ba adalci ba ne.
Yanzu
Idan har ya yarda da imani na, in ya gamsu da zan iya yi, ya taimake ni. Amma idan ya gamsu da wancan ya fi iya yi, ba komai, ya ci gaba da taimaka masa.
Ba a taimake ka ba yanzu?
A'a, ba ina maka magana waɗanda aka taimaka, waɗanda mu muka sha wahala a gwamnatin, su kuma su suke morar roman demokuraɗiyya da kansu. Mu muke magana. Me suka yi su? Mu mun yi abin da su ba su ba, su suke morewa.
Irin wannan maganar ka taɓa yin ta a kwanaki can
To yanzu ma na sake yin ta, yanzu a kore ni, a kore ni kawai.
Akwai waɗanda misali ka ce ku kun sha wahala, su kuma suna morar roman demokuraɗiyya.
Ya, akwai wannan kuma yanzu ma na sake maimaita ta.
To shine abin da ake magana shine kowane ɗan siyasa da irin nashi gudunmuwar da yake bawa, yayin da shi honorable yake bayar gudunmuwa a rediyo, wani kuma yana bada gudunmuwa a cikin ɗaki ne, amma kuma aikin da yake wataƙila ma ya fi na Honorable Khalil Nafada.
Wallahi na sake maimaita ta. Kai.
To ba ai ba haka yake a zahiri ba, abin da ya
Kai, kai, kai. Ai, ai, kai, Allah ya kyauta. A zagi iyayenmu, a tsine wa iyayenmu, a tsine mana albarka, a nemi ranmu, mu yi nan, a bi mu ta can, mu tsallaka ta nan duk. Allah ya sauke bi da kar ka kai ni mu faɗa wani wuri da Allah.
To yanzu abin da kake son a gyara shi ake son ka ji ka faɗa
A kawai a tafiya haka kawai, Iliya, kar a gyara, kawai a tafiya haka.
Ba ka son mai girma gwamna ya gyara kenan?
Mai girma gwamna me baya yi? Shi ka yana To amma abin da yasa ina so ya gane cewa baya taimakawa masu zuciya, baya taimakawa masu ƙaunarsa, baya taimakawa masu sonsa, baya taimakawa waɗanda za su kare mar mutuncinsa da martabarsa da darajarsa da kimarsa.
To ai kai kace kana son mai girma To me yasa ba za ka kira shi a waya ka ba da amsa
A ba zan bayar ba kawai, kawai ba na yi, ba zan bayar ba.
To me amfanin faɗa kuma a rediyo, faɗa al'umma
Eh, amfanin faɗa a rediyo ya kamata su gane cewa fa ba mu ake yi wan ba, waɗanda ake yi wan su ya kamata su je su yi. Yawa. Alhamdulillahi, ana mutunta ni, ana daraja ni, ana martaba ni, ana ganin kima na, ana ganin darajata. Zan yi magana kuma za a yi, kuma zan nemi alfarma za a yi, amma ko bai kamata a ce sai na fito na ce a mini kaza ba, ba daidai ba ne, Biliya. Ya kamata ni ma sai a duba abin da ya kamata, duk da ana mini, amma ba wai na rena abin da ake mini ba. Sannan ko babu mutunci, saurare ni ka ji, saurare ni, saurare ni. Babu abin da zai sayi mutunci, babu abin da zai sayi daraja, babu abin da zai sayi martaba, babu abin da zai sayi kima. Duk yana mini wannan. Na san babu kuɗin da za su siye su. Yau dukkan wani ɗan takarar da yake Gombe, babu wanda zan bar mai girma gwamna in koma wurinsa in yi wannan mutuncin, na yi wannan kimar, na yi wannan darajar, na yi wannan martabar. Amma dole zuciya na tana ƙuna, ba don komai ba, saboda ababe na reni da ake wa shi mai girma gwamna ɗin. Akwai abin da za mu iya tarewa da baki, abin da za mu iya ɗan tarewa da dukiyarmu. To akwai abin da dukiyar tamu bata kai mu tare shin ba. Sannan muna ganin waɗanda aka taimaka wa, aka yi wa, waɗanda ko ba sa tare masa wannan. Amma kamar shi Yaya Barambu, wannan mun riga da mun yi approving ɗin shi, mun yi signing ɗin shi. Mai girma gwamna, idan kwangilolin Gombe suka ga ranka ta kaf ɗin ma ga baki ɗaya, ka jibga a kansa, ka jibga masa, saboda yana kare maka mutuncinka, kimarka, darajarka, martabarka, baya baka kunya idon duniya. Yanzu ka duba irin rainin wayon da ake mai girma gwamna, ka duba irin nuna mar isan da ake nuna mai girma gwamna bai isa ba, wai bai kai
ba. An ba wa Yaya Barambu da kwangilolin da aka ce a bayar, misali kamar da ke cewa ba shi kwangilolin, idan ba ba Honorable Khalil Nafada ba, zai shigo ya ce an tafi daidai kenan.
In dai zai ci gaba da yin abin da yake daidai ɗin nan a yanzu, zan ce a ci gaba da bashi. Ai ni dama buri na da abin da ni nake so, wannan taimakawa al'umma wanda suka mori, wanda suka yi wahalan demokuraɗiyya, su ɗebi roman demokuraɗiyya kuma a musu, wanda mu ma za mu ji ƙarfi, mu zo mu ringa tinƙaho, muna gadara, muna doro, muna wance ai wane ya taimake shi, wane wane ya taimake shi, wane wane. Yanzu me yasa muka shigo ɗin? Ai saboda mun ga yayi abin da ya kamata a ce mun fito mun kira attention ɗin mai girma gwamna ne. Wato Bille, idan ka tsaya ka duba, in har kana ƙaunar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kaga irin cin kashi da rainin wayon da ake masa, dole ka ji haushi, dole ranka ya ɓaci. Amma laifin na su waye ne? Laifin 'yan haɗamar da suke haɗama su yi haɗama su yi shiru ba tare da ba an san sun ba a maganin su. Ba a ganin su, Biliya. To don haka za mu yi kiran attention ɗin mutane da dukkan wanda ake ɗaukan kwangila ake bashi a wannan gwamnatin. Don Allah, don Allah, don Allah, muna roƙonsa saboda ƙaunar da muke wa mai girma gwamna. Muna roƙonsa saboda son da muke wa mai girma gwamna. Muna roƙonsa saboda maganganu da muke ta ji ana yi akan mai girma gwamna. Da don Allah, mu abun yana ɓata mana rai, yana ba mu haushi. Kuma gaskiya ce, ba ƙarya ba ce, babu yadda za a yi mu ture ta. Ka gane? Ba wai lallai shi mai girma gwamna ba ne zai ɗauko ya ce wani gashi, wani gashi. Yanzu shi Yaya Barambu, mai girma gwamna ya ɗauki sunayen mutane ya bashi ya ce taimake su ne? Ai mai girma gwamna ya taimake shi ya bashi kwangila ne. Shi ko sai ya tsaya ya duba, duk da ba ni bai bani ba. Sai ya tsaya ya duba waɗanda suka cancanta suka dace a basu, kuma an basu.
Kuma ni na ji daɗin hakan, kuma ina alfahari akan hakan, kuma shi yasa na ga maganan tafi ƙarfi a ce zan yi ta iya Facebook kawai. Ya kamata a ce in zo gidan rediyon nan in buɗe baki na yi ta, kowa ya ji, mu ji irin inda muke da matsaloli da kuma yadda ake rena mana wayo da yadda ake nuna mana ba mu isa ba, saboda ba don komai ba, saboda irin hali na 'yan kwangila da ake ba kwangila.
To yanzu Honorable Khalil na faɗa za a ce za a ce misali ya shiga cikin jerin sahun da ake cewa ba sa godiyar Allah akan abin da wannan gwamnati ke yi. Tunda misali gashi ka faɗa da bakinka ka ce ana mutunta ka, ana baka kima da duk abin da ya kamata. Duk lokacin da ya ga dama za ka ɗaga waya ka kira mai girma gwamna kuma ya ɗaga kuma ya mutunta ka, ku yi magana da shi. Shi kaɗai wannan ai ya isa, ba sai an ce an ɗauki wani kwangila an ba Honorable Khalil na faɗa ba.
To Biliya, Biliya, ina zuwa. Ni ba na so in kare mar mutuncinsa da kimarsa da darajarsa, tunda ni na ce yana mutunta ni, daraja ni, shikenan. Ni ko ba zan kare mar mutuncinsa ba, ba zan kare mar darajarsa ba, ba zan kare mar martabarsa ba. Sannan kuma zan ji daɗi a zo ana wasu maganganun da wanda na san cewa ya wahala ya yi, sannan kuma na yi shiru? Ai ƙaunarsa ne ta sa da raina yake ɓaci. In ba dan ƙauna ba, ina ruwana?
To idan tunda da gaske tunda da gaske kana ƙaunar shi kan sai kai da aljihunka da baki ɗaya ai ka saka kuɗinka a ciki.
Ai saboda in ana saurare ni ka ji, saurare ni a'a, dakata, dakata, ina zuwa. A'a, ni ban samu kuɗin da zan yi da aljihuna ba gaskiya ne. Ina dai iya daidai abin da zan iya yi. Abin da kuma ya fi ƙarfi na shi kenan. 'Yan kwangilan da ake ba za mu ci gaba da matsawa muna kira su zo su yi. Yawwa, tunda dai sun fi mu samu. Mu ma ba mu ce ba ma samu ba, muna samu, amma namu samun ma ba a ma misalta shi da nasu.
To sai ka gode wa Allah da abin da kake samu.
A alhamdulillah, ai na gaya maka. Na ce tun daga farko, na ce ban ce ba a mini ba, amma alhamdulillah a hakan ma. Amma ya kamata mutane su gane ina matsalar take. Matsalar ya kamata a ce mun jingina ta ga waɗanda ake ba.